Hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Daman na gaya maka, wannan ranar nake jira, kuma gashi ta zo. Saboda haka ka ɗauki motar ka ka fita ka bar mana gida, kuma kar ka sake mu ƙara ganin ka a cikin gidan nan, kamar yadda Allah ya gaya maka. Ka gane ko?
Ranka ya daɗe, dan Allah ka yi haƙuri.
Ban baki! Sai kin isa ina aiwatar da abu kice zaki taka mulki?
Gargada, hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada. Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar.
Shiga mota!
Wallahi ba zan shiga ba sai dai ku kashe.
Za ki shiga ko ba za ki shiga ba? Waya ta muje na ja.
Assalamu alaikum. Sannu, ka farka? Na san baka san ni ba. Sunana Kausar, kuma ni ma'aikaciyar lafiya ce. Ɗazu muka tsince ka a bakin titi.
Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa.
Hello? Jalingo ya farka? To sai ka zo.
Ina makullin motata?
Kiɗin motan ka yana hannun Jalingo, kuma yanzu zai zo.
Sunana Jalingo. Kayan da suke jikina kaɗai ya isa ya nuna ma cewar ko ni waye. Kausar mutuniya ta ce. Ɗazuni da ita muka ganka akan hanya a kwance.
Gargada.
Ga makullin motarka. Ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Imam Nuruddin Al-Hussein.
Za ka iya gaya min aikinka, kuma za ka iya gaya min dalilin abin da ya faru da kai muka ganka a wannan waje akan hanya a kwance?
Eto, ina aiki a wata ma'aikata mai suna Mudatex, amma sati 3 da ya wuce na aje aikin, na fara aiki a wata ma'aikata mai suna Wow Investment, ma'aikatar Alhaji Gali.
Kausar, akwai matsala.
Wace irin matsala, Jalingo?
Wannan abin da yake faɗa mana, gaskiya ina kyauta zaton shirya mai shi akai. Da kanan yanzu dare yayi, da kanan zuwa gobe da safe dole ne ka koma gidan Alhaji Gali. Duk abin da ya faru da kai ka dawo ka sanar da ni. Sai an ji ma, Kausar.
Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Ha ha. Gargada. Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, gargada.
Ya barka ne.
Gurin wa ka zo ne?
Kamar ya gurin wa na zo? Gurin Alhaji Gali na zo mana.
Gurin Alhaji Gali, ai sun tashi ai.
Sun tashi kamar ya?
Ai haya suka kama na wata 2 fa. Kuma dama sun ce mana cewa wani ayyuka suke yi ne, bayan sun gama ayyukan za su tafi. Kuma suna gama ayyukan suka tafi abinsu.
To ina so koma?
Wallahi ba mu sai ina so koma ba. Allah bai, ai gani da kake zuwa kullun yau da kullun na ɗauka cewa kai ma ma'aikatan su ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Lafiya dai laɓe. Yanzu ma wallahi wasu ƙabilu ne suka tare gidan za haka ma.
Abokina, da Allah dan annabi ka gaya min gaskiya da Allah.
Illa bai dan ma ƙarya ne, wallahi sun tashi. In kuma kana ganin ƙarya zo mu shiga gani mana.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
To ina so koma ne wai?
Zuciya ta yawaita gun hanzari ɗan adam.
Mai gida ba nan kashi ga ƙofar nan ai.
Kai, don barka ka ƙyale.
To Allah, to Allah baka haƙuri. Ba ni na gigita ka bai labai. Allah sa dai lafiya.
Zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa. Tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa. Sai dalili ya sa a dinga.
Dan Allah Imam, ka kwantar da hankalinka. Daga baya kuma ciwo ya zo ya same ka. Dukkanin abin da ya farko yana da ƙarshe.
Sale, ni ba wai kuɗi na da na rasa ba ne su ne a gabana. Sara ce a gabana. Abin da yake ɗore min kai shine wai yanzu da Alhaji Gali aka haɗa aka ɗauke Sara ko kuwa abin da yake ɗore min kai kenan.
Har da shi a ciki. Duk wata kicin murmura da wani ƙalubale da ka tsinci kanka a ciki, na fahimto cewar shirya ma shi aka yi. Dole akwai wani mataki da za mu ɗauka akan wannan abu. Shuwa murmura ce kawai aka shirya maka.
Ni dai ina roƙonki da ki tsaya kada ki tafi. Saboda lallai ina da yaƙinin za mu gano inda wannan matsalar take. Saboda ina nan ina bincike ta ƙarƙashin ƙasa. Na fara gano ta inda wannan bala'in yake zuwa mana.
Imam, ba za ka taɓa gane komai ba. Domin tabbas akwai abin da na fahimta, wanda idan na faɗa maka sai ya yi matuƙar girgiza tunaninka.
Menene shi? Don Allah gaya min.
Ka yarda za ka aure ni?
Ta yaya zan aure ki kuma bayan ke matar wani ce?
Eh, kawai ka amsa min. Saboda aure na da Alhaji Gali ba akan ka'ida aka yi shi ba, haramtacce ne. Don haka, idan ka yarda za ka aure ni, da kai za mu je can wani gurin domin mu yi rayuwarmu. Duk wannan makircin da kaga ana haɗawa ba wata ɓace ke haɗa shi illa Naja.
Kika ce Naja?
Eh, Naja. Naja ta shirya tsaf Domin tarwatsa rayuwarka da tawa, kuma ta yi nasara.
Na gaban gaba shine sunan ƙungiyarsu, kuma ƙungiyarsu ta 'yan damfara ce. Yusuf shine shugaban wannan ƙungiyar tasu, kuma suna da rassa a ko'ina. Kuma bayan haka suna da ɗaurin gindi daga cikin wasu mutane a cikin gwamnati.
Amma Jalingo, na ji ka ce Alhaji Gali shi ma a cikin su yake.
Eh, haka ne. Alhaji Gali yana cikinsu, kuma ya auri Sara a gurin wata tsohuwa wacce bata san halinsu ba. Kuma ka san daga ƙarshe me zai faru? Siyar da Sara za su.
Don Allah Jalingo, ka taimaka ka kai ni ga hukuma mu shigar da ƙara. Lalle ya kamata mu ceci rayuwar Sara.
Haka ta farar ɗaya ba zai yiwu ba, sabida kamar yadda na gaya maka suna da ɗaurin gindi a gun wasu kuma a cikin gwamnati.
To yanzu Jalingo ya za a yi?
Abin da ya kamata mu da kanmu za mu yi ƙoƙari mu gano inda suke tare da su da Sara. Wannan hujjar ita ce za ta sa mu yi ƙoƙari mu shigar da ƙara zuwa ga hukuma.
Wannan tunani ya yi, don haka da kai mun wakilta ka jagoran wannan tafiya.
Na muku alƙawari zan shiga duk inda muke tunanin za mu same su su da Sara, kuma za mu karɓo ta.
Na gode.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a
A koda yaushe idan zan zo gidan kaka, sai in ji gabana yana faɗuwa, duk da na san cewar ita ta haifi mahaifiyata. Amma na kasa manta abin da ta yi min.
Kin ga Sara, ki daina tuna duk abubuwan da suka wuce a baya. Saboda idan kina yawan tunawa ɓacin rai ne zai riƙa zuwa miki a cikin zuciyarki.
Imam, kada ka sa bakinka. Ba zan taɓa manta abin da kaka ta yi min ba. Ba zan taɓa manta lokacin da kaka ta yanke hukuncin cewar dole sai na auri Alhaji Gali. Duk da ta san cewar ba na son shi, sai da ta yi kayan da ta yi ta sa na aure shi. Bai dace da rayuwata ba, kuma ta sani. Yanzu dai mu ci.
Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada.
Salamu alaikum. Ah, salamu alaikum.
Saratu. Lafiya kalau. Maraba lale. Yanzu kike tafe?
Yanzu muke tafe.
To sani da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ni da mai tuƙa ni ne.
Dan albarka, sannun ku da zuwa.
Ina wuni?
Ina gajiya. Madalla. To je ki ɗauko masa abin zama, ni ko bari je in kawo muku ruwa. Ah, sannun ku, sannun ku. Dan albarka shige.
Ko zan zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, gargada, gargada.
Hello?
Imam, kana ina?
Ina bakin hanya.
Bakin hanya kuma? Me kake a bakin hanya?
Zan je gidan Sara ne. Ina so na haɗu da kakar Sara.
Gidan su Sara kuma? Kana da yaƙinin idan ka haɗu da kakarta ba za a samu matsala ba?
Babu wata matsala Kausar. Zan yi haka ne domin ƙoƙarin gano inda Alhaji Gali yake. Domin ita ce ta bashi auren Sara.
To shikenan. Amma fa ka bi abin a hankali.
Na gode.
Fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa.
Kana ina ne? Ka same ni a Taj Mahal.
Gargada.
Doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, gargada.
Imam, kana so ka ƙara jefa kanka a cikin wata matsalar fa.
Me yasa kace haka?
Ni shawara ta, kada ka nemi wani ko wata dangane da ganin Sara. Gudun kada su riƙe ka saboda ɓatan ɗiyarsu.
Bana tunanin hakan za ta faru. Dalili na son ganin kakar Sara shine ko zan samu wani bayani dangane da Alhaji Gali, kuma ina ta san shi da har ta ɗauki auren Sara ta bashi. Baka ganin hakan abu ne mai kyau?
Eh, kuma ka zo da wata manufa. To amma kuma da me za ka kare kanka?
Jalingo shine shaida ta a hukumance.
Ok, mun ƙara yin magana da Bala. Ya faɗa min cewa yana nan yana ƙara yin ƙoƙari dangane da binciko mana su Yusuf.
Waye kuma Bala?
Wanda na gaya maka cewa ya san Yusuf, har ya bani labarin cewa ba asalinsa Yusuf bane, sunansa Haladu.
Ok, to mu je mana.
To mu je mana.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Hello? Ga mu mun zo, amma kuma ba mu ganka ba.
Ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari. Zuciya ta fi kyau da samun guri.
Yana zuwa yanzu ba da daɗewa.
Masoyi baya cutar da masoyi nasa. Tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa. Sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada.
Barka dai. Same ta ku yi magana, tana mota.
Gargada hanyar ƙasa doguwa. Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, gargada, gargada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar jihar Maiduguri, assalamu alaikum. Ni ne Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar maganin gargajiya ta Alhikima wacce take nan Najeriya da ma jamhuriyar Nijar. Ni ne wanda kuka daɗe kuna fatan Allah ya kawo ni jihar Maiduguri. To Allah ya nufa, da izinin Allah gani a jihar Maiduguri, cikin garin Maiduguri, jihar Borno. Mun buɗe ofis na cibiyar Alhikima domin ba da maganin gargajiya ga kowace irin jinya, kowace irin larura da izinin Allah. Cibiyar Alhikima cibiya ce buɗaɗɗiya da ƙarfin ikon Allah, domin cibiya ce wacce Allah ya sa albarka a hannunta ga duk wanda muka ba wa magani na gargajiya akan jinya ko larura ko damuwa. Allah yana taimakon mu, ana cin nasara, mun gode wa Allah. Wannan maganin da kuke gani a hannuna magani ne na ciwon sanyi. Ga duk mutumin da yake fama da ciwon sanyi, namiji ne ko mace ce, ya kira mai mana bayani a nan Maiduguri da ma Najeriya baki ɗaya. Za mu ba shi magani, muna da na ruwa kuma muna da na gari, kuma muna aika wa kowa a duk inda yake a Najeriya. Kuma wannan samfurin maganin da kuka gani, akwai na hawan jininsa, akwai na suga, akwai na olsa, Akwai na sauran matsalolin ciwon hanta da kuma ciwon zuciya, wanda cibiyar Alhikima ta ƙirƙiro su ne da itace na gargajiya da kuma itacen da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a matsayin magani. Ni Abdullahi Alhikima na shigo cikin Maiduguri, ina nan akan hanyar Damaturu. Idan ka wuce ran about na Airport, akwai ofis na DSTV, za ka ganna a saman bene an rubuta Alhikima. Burin 'yan Maiduguri ya cika da izinin Ubangiji na zawarcin cibiyar Alhikima da suke yi, ga ta tazo. Kuma ga duk wanda yake tarayyar Najeriya da Jamhuriyar Nijar, idan kana buƙatar magani na gargajiya na cibiyar Alhikima, ka kira wannan lambar waya kai tsaye, za mu aika ma maganin a duk inda kake a faɗin Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina mai roƙon Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya da ma jihar Maiduguri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.